Domin wayannan abubuwan mai sai faffa ya kamata a ce ya shiga kunnen shugabannin nan, saboda ɓannan nan tun yanzu akwai hilayen da mutane ba su gina ba. Kenan aka bincika, aka bincika, sai a daidaita wannan abubuwan ko kuma a rage mishi kaihi. Domin cikin binciken da muka yi na hilayenmu na lakwal-lakwal da aka saida na unguwarmu, mun samu labarin cewa akwai waɗanda ministoci ne da su ake wannan cin abin 'yan siyasa. Akwai waɗanda in suka sai da hili za su aika kuɗi har urbanism, ministar ta urbanism suke aika ma kuɗi domin su canza plan, wancan plan da ke cikin intanet, su shiga su ɓata su sake. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ke sa suna sake plan ga wurare kenan. Sai ka ga wuri guda da plan guri uku, kala daban-daban har uku. Ka ga me ya kai a samu haka? Ya me yasa aka samu haka? Wuri parcelle guda ko kuma îlot ɗaya da plan ɗaya, plan biyu, plan uku bisa îlot ɗaya. To wane ne na gaskiya ciki? Wannan abin ya kamata a duba a gani, saboda za a bar al'umma a nan gaba cikin hitina sosai. Saboda akwai hilaye a yau ɗin nan da nake maka magana, muna 6 ga wata ko 5? Muna 5 ga watan 12, 2024. Akwai waɗanda suka zo a yau wani eh? Yau le 7 ko? Le 7 12 2024. Akwai wanda ya zo ya iske wasu har sun gina gidaje, har an gina wuri shekara 9 da sayan wurin. Ya biya, ya yi transfer, ya yi komi a mairie, amma kuma an sake yin takardu an saida, har wasu sun saye sun gine. Sannan ya zo daga jewa sai iske an gina wurin. Magana ta taso, kuma kowa da pièce d'origine, kowa da takardu na ƙwarai, ya aka yi aka yi haka? Wannan shine.